Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad. Da farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya ce ba gudu ba ja da baya za a gudanar da zaɓen shekarar 2023 kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayya ta ba manoma 210 waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Kaduna tallafi na iri domin rage musu raɗaɗi. Wani fitaccen lauya a Kano, Barista Abba Hikima, ya ce yawo da jiniya da 'yan sanda ke yi a Najeriya ya saɓa da kundin tsarin mulki. Gwamnatin jihar Edo ta ce mutum 26 ne aka tabbatar sun kamu da cutar zazzaɓin Lassa. Kanun labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafe da su. A yau muna Alhamis 19 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce hukumar ba ta da tababa kan jadawalin babban zaɓen shekarar 2023 da ta tsara, balle kuma ta ɗage shi. Yakubu ya bayyana haka ne a ranar Laraba a Abuja sa'ilin da yake miƙa wa shugabannin jam'iyyu kwafin sunayen masu zaɓen da aka yi wa rajista 93,469.8. Ya ce fiye da kowane lokaci INEC ta yi kyakkyawan shiri don gudanar da zaɓen shekarar 2023. Ya ƙara da cewa kawo yanzu hukumar ta samu nasarar aiwatar da ayyuka 11 daga cikin 14 da ta shirya aiwatarwa dangane da zaɓen na shekarar 2023. Ya ce an riga an tura wasu muhimman kayayyakin aiki zuwa sassa daban-daban na ƙasar. An karɓi kashin ƙarshe na na'urar tantance masu zaɓe BVAS, kuma nan ba da daɗewa ba za a kammala aikin saita su. Ya ƙara da cewa sun fara jigilar wasu muhimman kayayyakin aiki zuwa jihohin ƙasar a cikin kwanaki biyun da suka gabata. Jihohi 17 a shiyoyin siyasa ukun sun riga sun karɓi kayayyakinsu. Bugu da ƙari, an buga katin zaɓe guda 13,868. Bugu da ƙari, an buga katin zaɓe guda 13,868,441. An kuma miƙa su ga jihohi don rabawa jama'a bayan rajista da aka yi wa sabbi ko waɗanda suka sauya wurin zama kamar yadda doka ta tanada. A cewarsa, hukumar ta sake tattara sabon kundin sunayen waɗanda aka yi wa rajistar bayan gyare-gyaren da ta yi na farko da ta baje wa 'yan ƙasa. A nan kuma za mu ji cewa tsohon ministan ayyuka na musamman Alhaji Muhammad Bello Kirfi ya miƙa wa gwamnatin jihar Bauchi kotu kan ƙalubalantar tsige wazirin masarautar ta Bauchi. An rawaito cewa Alhaji Bello Kirfi, wanda tsohon minista ne a zamanin mulkin Alhaji Shehu Shagari da zama ministan ayyuka a zamanin mulkin shugaba Olusegun Obasanjo, an cire sa a matsayin waziri ne bisa zarginsa da rashin ɗa'a da biyayya ga gwamna Bala Muhammad a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2023. Sai dai a sanarwar da mai magana da yawun Bello Kirfi, Barista Yakub Bello Kirfi, ya fitar a ranar Laraba, ya musanta labaran da wasu kafafen suka yada da ke cewa zai yi duk abin da zai iya yi wajen tabbatar da Bala Muhammad bai samu nasarar zarcewa ba a zaɓen shekara 2023. Ya misalta labaran da cewa babu gaskiya a cikinsu. Bello Kirfi ya nuna cewa a matsayinsa na musulmi mai imani da yarda da iko na hannun Allah, kuma shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, ya amsa daga hannun wanda ya so a lokacin da ya cire. Ya ƙara da cewa cire Alhaji Muhammad Bello Kirfi da gwamnatin jihar Bauchi ta yi ta hanyar amfani da masarautar ya jawo cece-kuce a jihar. Mutane da dama sun zo domin jajantawa da nuna alhini tare da nuna goyon baya kan wannan lamarin.
Ya ce sun tafi kotu domin neman haƙƙi kan cire Bello Kirfi a matsayin waziri. Lamarin ma a halin yanzu haka yana gaban kotu. Gwamnatin tarayya ta ba wa manoma 210 da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Kaduna tallafi iri na irin shuka da rage musu raɗaɗi da suka shiga. Mataimakiyar darakta a ma'aikatar noma da raya karkaru ta tarayya, Mrs. Omatosho Abani ce ta raba tallafin, wanda ta ce wani shiri ne na taimakon manoma da ambaliyar ta shafa a shekarar 2023 da sabbin kayan aikin noma. Ta ce suna son manoma su yi amfani da wannan tallafin don haɓaka nomansu. A cewar ta, tallafin wani shiri ne na taimakon manoma da ambaliyar ruwa ta shafa a shekarar 2023 da sabbin kayan aikin noma. A cewar ta, kayayyakin sun haɗa da irin tumatir, albasa, kayan lambu, 'ya'yan itatuwa da sauransu. Ta ce ambaliyar ruwan ta shekarar 2022 ta haifar da damuwa ga manoma tare da raba mutum miliyan 1.4 da muhallinsu a faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa baya ga mace-mace da asarar gidaje da ababen more rayuwa da aka samu, ambaliyar ta shafi gonaki 332,327. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar mu domin bayyana mana ra'ayoyinku abubuwan da suke faruwa a yankunan ku. 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wani fitaccen lauya a Kano, Barista Abba Hikima, ya ce yawo da jiniya da 'yan sanda ke yi a Najeriya ba don bin masu laifi su kamo su a hanya ba ya saɓawa dokar Najeriya. Lauyan ya bayyana haka ne a shirin Inda Ranka na gidan rediyon Freedom da ke Kano a ranar Talata. Ya ce bisa tanadin dokar amfani da hanyoyi ta Najeriya da shekarar 2012, mutum 16 ne kacal dokar Najeriya ta bawa ikon yawo da jiniya da fitilarta. Na farko akwai shugaban ƙasa da mataimakinsa, akwai gwamnoni da mataimakinsu, akwai shugaban majalisar dattijai da wakilai da mataimakansu. Na farko akwai sauran su ne alƙalin alƙalai na ƙasa, sai masu aikin ceto irin su asibitoci, hukumar kashe gobara da sauransu, sai kuma lokutan yaƙi. Barista Abba Hikima ya kuma ce duk wanda aka samu da karya wannan dokar, hukuncin shi shine ɗaurin watanni 6 ko kuma biyan taron naira 10,000. A jihar Kaduna kuma za mu ji cewa direbobin tanka sun toshe babbar hanyar Zaria zuwa Kano a ranar Laraba don nuna ɓacin ransu kan kisan da ɗaya daga cikinsu da ake zargin wani soja ya yi. Lamarin ya faru ne wajen misalin ƙarfe 3:30 na yamma lokacin da direbobi suka haddasa mummunan cunkoson ababen hawa sakamakon rufe hanyar na tsawon sa'o'i. Sai dai ba a kai ga gano kai ga abin da ya kai har sojan wanda ke aiki tare da wani kamfanin gine-gine ya kashe direban ba. Sai dai bayanai sun nuna lamarin ya faru ne a kusa da garin Tashar Yari da ke ƙaramar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna. Da yake tabbatar da tare da Da yake tabbatar da tare da hanyar da ma kisan direban, mai riƙon muƙamin kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kaduna Lawal Garba ya ce sai da aka amfani da sauran jami'an tsaro kafin a buɗe hanya ga sauran masu wucewa. Ya ce toshe hanyar ya fara ne bayan wani soja da ke aiki da kamfanin da ke aikin gina titi ya harbe direban saboda wata tankiya da ta auku a tsakaninsu. Da wakilin jaridar Daily Trust ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Muhammad Jalige, ya ce tuni kwamitin 'yan sanda na jihar Yakini Ayuba ya ba da umarnin zurfafa bincike a kan lamarin. Gwamnatin jihar Edo ta ce mutum 26 ne aka tabbatar sun kamu da cutar zazzaɓin Lassa. Kwamishinan lafiya ta jihar Farfesa Obahi Okeri ce ta bayyana hakan a wani taron manema labarai a ranar Laraba a Benin. A Koriya ta ce yawaitar ƙaruwar masu cutar a jihar abin damuwa ne. Don haka ta buƙaci jama'ar jihar da su kiyaye matakan kariya domin kare kansu da kuma 'yan uwansu daga kamuwa da cutar. A Koriya ta lissafa alamomin cutar kamar zazzaɓi, ciwon kai, rashin kuzari, ciwon ƙirji, ciwon maƙogwaro, amai da gudawa da zubar jini don ciwon ido ciwon yayi tsanani. Ta gargaɗi mazauna jihar da su guji ƙona daji, zubar da shara barkatai da kuma kula da tsaftar jiki. Ta kuma yi kira ga ma'aikatan kiwon lafiya da su daina kula da cututtuka da ba su da masaniya a kai. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokanan aiki. A madadin ni da na karanto kuma Amina Tarmamar Suwa nake cewa Allah.